Zama na amana aka so ga masoyan juna. Zama na limana, ni da kai mu zauna tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙuruciya, wallafar Aisha Sani Abdullahi. Dukkaninsu sun fito sanye da uniform. Rusul ta gyara glass ɗin da ke fuskarta tana kautar da kai gaban mota. Ta ce, "Mutum ya zama ɗan aya kawai, wa ya sani ma ko so na kake yi? Ni dai ko za ka mutu ba zan so ka ba wallahi." What? Love? Ta yaya zan so ki? Impossible. Ko da cikin mafarki na ga hanyar da za ta kai ni ga sanki in na farka duniya, na gwammace na ci gaba da barcin har ranar tashin kiyama. A duk lokacin da na ce na tsane ki, ina nufin hakan ne har ƙarshen numfashina. Rike ƙugu ta yi tana cuno ƙaramin bakinta ta ce, "Ni ma ai bana so ka so ni. Zan fi jin daɗi duka mu ta tsanar juna, amma me yasa ka kasa yi wa Big Daddy magana ya raba auren da ya yi mana, ka sake ni kowa ya kama gabansa?" Majid ya ce, "Saki kike so?" Yes in capital letters ma kuwa Rusul ta faɗa. Jid ya ce, "Ki samo min matar da zan aura, in dai Big Daddy ya yarda a yi auren yanzu, ni kuma na miki alkawarin saki a daren ranar da aka ɗaura auren, sannan kuma ki sani ba na son ƙwaila kamar ki." Ya ƙarasa maganar yana shigewa cikin mota. Ita ma shiga motar tai tana faɗin, "Ko me za a yi ka daina ce min ƙwaila, domin ni ma cikakkiyar mace ce kamar yadda kowace mace take jin kanta. Insha Allahu ma na kusa hutawa da jarabarka in bar gidan nan. Dan wallahi ganin ka da nake ma danne zuciyata kawai nake, ina jin kamar za ta fashe ni, wani zubin ina ganin ka nake jin amai." Ta karasa magana tana kaki kamar za ta yi amai. "Ke da Allah zaki bani shiru ko kuwa? Ni kin san maya nake ji ne? Ga ki kamar tsohuwar mayya, duk ana ƙoƙarin kashe ni da sa min ciwon zuciya da baƙin ciki silarki. In kika ƙara magana wallahi sai na fasa miki baki a cikin motar nan." Inda sabo shi kam driver ya saba da sauraron batutuwa irin waɗannan, har ma da mafiyinsu in zai kai su makaranta. Hakan yasa yake yin tsit sai abin da za su yi su gama. Dan yana sa baki idan Jid ya yi masa wata tsawa zai iya sakin fitsari a nan take. Bir Family shahararrun masu kuɗi ne, Allah ya yi wa mahaifinsu da mahaifiyarsa rasuwa tun suna jami'a. Sun bar masa maƙudan kuɗaɗe wanda baki ba zai taɓa iya furta adadinsu ko ya ƙiyasta su ba. Abdulamin Biyar shine babba wanda ya kasance mahaifin Rusul, sai kuma Abdulalim Biyar shi kuma ƙani ne ga Abdulamin wanda yake mahaifi ga Majid. Suna matuƙar girmama umarnin Big Daddy domin in ya faɗi magana baya taɓa canjawa. Magana ɗaya yake yi kuma ta zauna, babu wanda ya isa ya ƙetare. Jid kuwa ya fi sabawa da Mom, ko da suka yi aure duka a tare Allah bai ba su haihuwa da wuri ba. Matar Abdulalim ce ta fara haihuwar Majid, sannan bayan shekara 3 matar Abdulamin ta haifo Rusul. Daga su kuma Allah bai ƙara ba su haihuwa ba. Ba su da buri da fatan da ya zarce a ce suna da haɗin kai, son juna da nuna ƙauna tsakanin ahalinsu. Sai dai kash, yaran tun suna ƙananunsu suka taso da ƙiyayyar juna mai zafi a bayyane. Tun farko iyayen sun so daƙilewa, amma abin sam ya ci tara, tamkar ingiza su ake yi. Wacce suke cewa Ammi ita ce mahaifiyar Jid, mace mai shiru-shiru babu ruwanta. Mom ita ce mahaifiyar Rusul. Kamar yadda Rusul ba ta gani ta ƙyale, haka ma Mom. Hakan yasa ba su cika jituwa da Rusul ba, ta fi sabawa da Ammi inda take abin da take so. Jid irin mazan nan ne masu ƙirar jiki mai kyau duk da kasancewarsa yaro, amma kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa in ana neman cikakkun maza tsaf zai iya zuwa a na farko. Baƙi ne shi sosai irin mai sheƙin nan. Gashin kansa tamkar na Larabawa, ko da yake su ma ɗin asalin Bears family Larabawan ne. Da a can Saudiya suke da zama kafin iyayensu su rasu su dawo Najeriya garin Abuja da zama. Jid ba ƙaramin muskili ba ne na ƙarshe, amma yakan ajiye muskilancinsa gefe lokacin da Rusul ta taɓo shi, in ba ya mata wani mummunan abin da zai girgiza ta ba, hankalinsa baya taɓa kwanciya. Ganinta kaɗai kan iya sa ya ji zuciyarsa na zafi, ransa na ɓaci. Duk wata walwala da jin daɗi su kawo masa, wanda sam bai san dalilin hakan ba, illa cewar ya tsane ta. Hakan yasa baya shakkar yi mata kowanne irin duka ne, wanda har ya kusa yi mata sanadin idanuwanta. Ko a makaranta baya shiga harkarta, amma he so addicted to phone, ko yaushe yana riƙe da waya. Rusul yarinya ce mai shiga rai kuma akwai shagwaba, ga surutu da tsiwa, ba ta gani ta ƙyale ko a yi mata ta bari, musamman Majid, tamkar jira take yi yayi abu ta tanka, ko nishaɗi ta lura yana yi sai ta nemo wani abu da za ta yi domin ta bakanta masa rai, don kawai ta gan cikin damuwa shine farin cikinta. Fara ce tas, tana da tsayi kuma. Ga manya-manyan idanuwa wanda wannan kam tamkar gadon Bir family ne. Kamar su ɗaya da Jid, illa kalar fatarsa da ya bambanta, ita fara shi kuma baƙi, amma kallo ɗaya za a yi musu a tabbatar da cewa dukkaninsu ‘yan uwan juna ne. Rusul kyakkyawa ce ajin farko, ƙwaila ce wacce san bata yarda da cewa ita ɗin ƙwaila ba ce.
A ko'ina ita ma budurwa ce kamar kowa a cewarta. Suna sauka daga mota, Sona ta taho da rawar jiki tana ƙoƙarin karɓar jakar Jid. "Welcome, classmate." Wani irin kallo ya sake mata sai da jijiyar kanta ta kaɗa. Ya bangaje ta ya wuce ba tare da ya ce komai ba. Dariya Rusul ta tuntsire da ita tana faɗin, "Allah ya ƙara maganin 'yar azarbaɓi kenan ai. A yi ta kutsa kai ba kwarjini, kullum sai ya dizga mutum amma ba a gajiya." Ta faɗa tana mata gwalo. Da harara Sona ta bi ta kawai. Kairi ce ta ce, "Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Ke kan baki da zuciya ne wai? Ga maza kala kala amma kin nace sai wannan. Za mu raba gari, ni kam ba zan juri kina janyo mana raini gurin juniors ɗin mu ba wallahi." Tanɗe baki ta yi tana zaro harshe ta ce, "Kairiya, ba za ki gane ba ne, amma ba zan taɓa barin Jid ba har sai na cika burina. Kina ganin sa cikin mazan ma na musamman ne. Ta yaya zan iya haƙuri da ganin zallan tuwo ba tare da na sha miyar ba? Never. Dole ne Jid ya so ni kuma ya biya min buƙatata ta kowace hanya ma." Buɗe ido Kairiya ta yi cike da mamaki ta ce, "Au, wai abin da kike nufi kenan dama? Duka tunanina soyayyar makaranta kawai kike buƙata ku yi, ashe abin naki ya girmama ya kai girman mizani. To dai abu a hankali, dan ni ban ga abin more rayuwa a tattare da nan ba." Kairiya ta faɗa tana tafiya. Bin bayan ta Sona ta yi tana faɗin, "Ke kin san bana bin abin da bai kai ba. In ko na bi dole ne in samu ko ana ha maza ha mata." Rusul na cikin tafiya za ta shiga class ta ji ana faɗin, "Hi, little African queen." Da murmushinta ta juyo domin ta san babu mai mata wannan kiran illa Al-Mustapha. A shagwabe ta ce, "Morning." "Ah, what's wrong with you? Da kina murmushi, yanzu kuma kin ɓata rai kina morning?" Musti ya faɗa yana kallonta. Ƙara shagwabe fuska ta yi tana faɗin, To ka amsa gaisuwar tukunna mana." Musti ya ce, "Morning to my beautiful little African queen. How was your night?" Rusul ta ce, "Alhamdulillah." Murmushi yayi ya ce, "Masha Allah, yanzu faɗa min menene ya ɓata miki rai?" Nuna shi ta yi da hannu ta ce, "Ba kai ne ba?" Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Musti ya buɗe baki ya ce, "Ni kuma me na yi?" "Sorry, kin ji? Faɗa min, ba zan sake ba daga yanzu. Kai ne yau baka ce min kana so na ba ai." Maganar take hawaye na zuba. Da sauri ya sa tissue yana goge mata hawayen ya ce, "Kin sani I love you, Rusul. I treasure you in my heart. Then my love for you is true. So kar ki ƙara zubar da hawayenki, kin ji? In kika ƙara ni ma kukan zan yi. Oya, smile and say you love me too." Ta ce, "Mm ni mm." Musti ya ce, "Please baby, ko sai an hukunta ni ne?" Ta girgiza kai alamun eh. "Alright, me zan yi to? Faɗa min kin ji, yanzu nan zan yi in dai zaki yi farin ciki." Rusul ta ce, "Frog jump za ka yi har ka shiga class kuma ina kallon ka." Ba yanda ya iya haka ya fara tsallen kwaɗon nan. Ita ko Rusul banda dariya babu abin da take yi sai kallonsa take. Faruk ya zo ya tsaya kawai yana kallon mamaki. Musti ya dage yana ta tsallen kwaɗo. Sai ta ga ya kusa shiga class ɗin kafin ta ce, "Baby." Juyowa ya tsaya yana kallon ta. Ya ce, "Yayi ko in ci gaba?" Da hannu biyu ta kare bakinta cikin sassanyar murya ta ce, "Love you too." Ta faɗa tana masa bye bye tare da shigewa aji. Shi ma tashi yayi ya shige aji, Faruk ya bi shi cikin ɓacin rai. Ya ce, "Ba zai saɓu fa, kana janyo mana raini a cikin makarantar nan. Akan wata banzar yarinya kana tsallen kwaɗo. Ko malamai suka sa ka baka yi, amma gashi kana yi don soyayya." Sona ce ta taho da sauri tana faɗin, "Tsallen kwaɗo kuma menene ya faru? A ina yayi? Wace ce ma ta saka shi?" Kairiya tana dariya ta ce, "Sannu shugabar masu son jin gulma ta duniya." Faruk ya ce, "Ku ga wai wannan ƙwailar ce za ta sa Musti tsallen kwaɗo kuma wai yayi. Junior na kallo fa. Duk tsoronmu da ake ji cikin makarantar nan ya kusa zama zero. Ni ai so nake ma in kama wannan yarinyar in daka wallahi. Rashin kunyarta ya tashi daga kan Jid ya dawo kaina." Almustapha ya ce, "Oh oh, dakata. Sona, kar ki kuskura ki yi tunanin yi mata kallon banza, bare kuma batun duka. In ko hakan ya kasance za ki sha mamaki, don Allah sai na canja miki fatar jiki. Sannan ina ruwanku, soyayya ce ai, santa nake yi da gaske har cikin raina. Komai zan iya yi muddin zai sa ta farin ciki. Ko ku da kuke soyayya da wasu na sanya muku ido, musamman ke Sona, na gabin yara kike har NJSS1, ko kina tunanin ba ma ankare da ke ne? Wani ya taɓa ki ne? Don haka ki tsaya matsayinki. In ba haka ba wallahi zan nuna miki true color ɗina without any combination," ya faɗa yana juyawa. Dukkaninsu shiru suka yi, musamman Sona da aka yi mata kaca-kaca. Malamin chemistry ne ya shigo suka fara karatu. Rusul kuwa ana fita break suka zauna a class ita da Nisha. "Friend, wai tsaya ki ji, wata magana za mu yi, game ne." Nisha ta ce, "Game kuma? Wani irin game?" "So nake ki auri Jid. Kin san wai an mana aure da shi fa. So nake ya sake ni, ya ce baya so na, ya tsane ni, ni ma kuma na tsane shi. Ina so mu yi game ne ya aure ki, sai ya sake ni, ke ma daga baya sai ki ce ya sake ki, kin ga mun yi masa wayo ko?"
Nisha ta ce, "Amma kina ganin zai yarda ya aure ni kuma? Sannan su Daddy za su yarda? Kamar ba za su yarda ba fa." Rusul ta ce, "Da Allah game ne, amma ba za mu bari su gane game ba ne, za su yarda ne kawai. Ke dai idan an tambaye ki, ki ce kina son Jid ɗin kawai." Daga haka suka nufi hall domin su yi breakfast. Lokacin tashi na yi, Musti ya riƙo wa Rusul jaka har gurin motarsu. Ji da ya masa wani irin mummunan kallo yana kawar da kai, ji yake har a zuciyarsa ya tsani Almustapha kamar yadda ya tsani Rusul. Suna komawa gida, ko yunifom bata cire ba ta hankaɗa ɗakin Jid. Ya cire riga kenan yana ƙoƙarin zame wandon. Cikin sauri ya tsaya yana kallonta. Ya ce, "Ke wai ba za ki yi hankali ba ne? Babu sallama za ki na shigo wa mutane ɗaki?" Tsaki ta yi ta ce, "To meye matsalar? Ko na yi sallamar meye amfani? Ni na zo in faɗa maka ne Nisha za ta aure ka. Ka faɗa wa Big Daddy. A yi auren nan kawai in huta in bar gidan nan." Jid ya ce, "Bakinki na haila ne da ba za ki iya faɗa masa da kanki ba?" Ta murguɗa masa baki tana faɗin, "Ai ba ta baki ake yi ba, kuma ka fi kowa sanin hakan. Kuma zan faɗa masa in ce in ji ka." Ta faɗa tana ficewa a ɗakin. Gun Mira ta je tana faɗin, "Mira, don Allah ki kira min Big Daddy, ina son na yi magana da shi." Mira ta ce, "Okay madam." Ciro wayarta ta yi ta danna wa Big Daddy kira. Ai kuwa ringing na uku ya ɗauka. Rusul ta amsa da faɗin, "Good evening, Big Daddy." "Evening, daughter, how are you? Ina fatan komai na tafiya daidai." Rusul ta washe baki ta ce, "Ƙwarai kuwa Daddy, albishirinka." "Goro," Big Daddy ya faɗa da murmushi akan fuskarsa. "Majid ne ya ce wai yana son ƙawata zai aure ta. Wai kunyarka yake ji in faɗa maka." Shiru Big Daddy ya yi, can kuma ya ce, "Daughter, ba na son shirme fa, yaushe ya faɗa miki hakan?" Rusul ta ce, "Allah Daddy, ka tambaye shi ka ji. Ka zo ma gidan, shine ya ce yana son ta kuma aurenta yake so yayi, wai ni kwaila ce." Big Daddy ya ce, "Okay, yanzu kashe wayar, an jima da daddare zan zo. Take care, bye bye." "Okay, bye bye, love you, Dad." Tana tsalle-tsallenta ta tafi ɗaki, sai da ta yi wanka, ta yi sallah, ta ci abinci, sannan ta duba wasu irin riga pink da guntun wando fari ta saka. Ta ɗauki wani ɗan ƙaramin ɗan kwali ta ɗaure ƙirjinta da shi, sannan ta saka rigar a dole maimakon bra. Gashi ta sha kitson kalaba da Mira ta yi mata, an kama da ribbons, ba ƙaramin kyawu ta yi ba, tamkar wata 'yar tsana. Kallon kanta ta yi a madubi ta ce, "So masha Allah, wallahi son kowa ƙin wanda ya rasa." Juyawa ta dinga yi a tsakiyar ɗakin tana ƙara kallon kanta. Ta fita tana tafiya tana turo ƙirji tamkar za ta faɗi, ta shige ɗakin Majid. Ta ce, "Hi Black Black, na faɗa wa Daddy ka ce kana son Nisha za ka aure ta, kuma na ce ya zo gidan nan ya ji da bakinka." Hankalinsa na kan system, ko ɗagowa ya kalle ta bai yi ba. Ta ci gaba da magana, "Wai baka ji ni ba ne ko baƙin halin sun ƙara motsawa ne?" Ta ƙarasa magana tana ci gaba da tafiya. "Kai ɗan baki-baki, wai ba za ka ɗago ka kalle ni ba ne?" Ƙara share ta yayi ya ci gaba da harkar gabansa. Rusul ta ƙarasa daidai inda yake, ta ɗauki gorar ruwan da ke gefensa ta maka masa aka. Cikin ɓacin rai ya ɗago, suna haɗa idanu ta fara wani irin Farida Sigina tana faɗin, "Ya kaga babbar yarinya, 'yan mata masu dirin Amerika." Tana ganin ya tashi zai kamo ta, ta fice a guje. "Oho dai, tunda ka ganni ai shi kenan," can ta matse maka. A falo ta baje kolinta, ta ƙure ƙaran speaker ta sa waƙa tana tiƙar rawa. Babu abin da Majid ya tsana fiye da hayaniya, hakan ya sa ko cikin mutane inda ake surutu baya iya zama. Ji yayi kansa ya fara sarawa, ƙoƙarin fara toshe kunnensa yayi, amma ina, kamar ana ƙara sako volume ɗin a kunnensa. Tamkar zai zauce yake ji, belt ɗinsa ya zare ya fita, dukanta ya fara yi tana ƙara tare da ƙanƙamewa a jikinsa. Da gudu Mira ta kira securities, da ƙyar suka ƙwaci Rusul aka kashe kiɗan. Tana kuka tana masifa, "Mugu azzalimi, ai ba gidanka ba ne, kuma waƙa nake ji ina rawa. Ina ruwanka, idan baka so ai sai ka fita ko?" Har yanzu bai dawo hayyacinsa ba, haka ya rarrafa ya nufi ɗakinsa yana jin jiri. Kwanciya yayi, wani irin azababben barci ya ɗauke shi nan take. Ji yayi ana knocking ɗin ƙofa ya sa shi farkawa, ya kalli agogonsa ya ga ƙarfe 8:30. Da sauri ya tashi ya ce, "Oh, har an yi sallar isha kenan." Mira ta ce, "Sir, Alhaji babba da ƙarami sun zo, sun ce ka zo." Da okay ya amsa kawai, ya yi sauri ya shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala, ya haɗa Magrib da isha'i, sannan ya fito falon. Big Daddy ne kuwa tare da Small Daddy, sai uwar mata Rusul kwance a cinyar Small Daddy. Tana ganin sa ta fara yi masa gwalo. Ko kula ta bai yi ba, ya nemi waje ya zauna yana gaida su. Big Daddy ya ce, "Wai da gaske ne kana so ka ƙara aure?" Kafin ya yi magana karab Rusul ta ce, "Eh mana Daddy, shi ya ce in faɗa maka wai ni na masa ƙwaila." Wani irin mummunan kallo Big Daddy ya yi wa Rusul, nan take ta yi shiru, ya ce, "Majid, ka faɗa min gaskiya.
Da gaske kai ne kake so ka ƙara aure? Jide sun koyar da kansa ƙasa. Ya ce, magana nake, ka bani amsa ɗaya gamsasshiya. Shin da gaske ne kana buƙatar ƙarin matar aure? Big Daddy ya faɗa. Kansa na ƙasa yana ɗagowa ya ga Rusul na yi masa dariya da gwalo. Ya ce, eh Daddy. Zaro idanu Small Daddy ya yi cike da mamaki ya ce, what? Nawa kake, Majid? You are just 18. Rusul ma ba dan ‘yar uwarka ba ce, wa zai aura maka ‘yarsa a yanda kake ƙaramin yaro, ga wata bauɗaɗɗiyar zuciya da kake da ita. Yaya, wallahi kar ka aminta da batun yaron nan, kawai ƙuruciya ce ke ɗawainiya da shi. Ban jin cewa ma ya gama sanin menene haƙƙin aure. Big Daddy ya gyara murya ya ce, Abdulalim, zan yi magana, za ka iya yin shiru in yi maganar? Small Daddy ba yanda ya iya, dole ya yi shiru ba dan ya so ba. Big Daddy ya ce, Majid, ka san muna da arzikin riƙe mata, ko da huɗu ne kowannen mu zai iya riƙewa. Amma zaman lafiya da kwanciyar hankali shi muka zaɓa wa kanmu, ba wai don ba mu da halin ƙara auren ba ne. Duk da cewa kowanne namiji akwai dalilin da ke sa shi ƙara aure, amma kuma wani dalilin idan ba mai ƙarfi ba ne akan danne a jure muddin ba za a cutu ba. Duk da cewa ka kai shekarun da zaka san kanka a matsayin namiji, amma har yanzu kai yaro ne, tunaninka bai gama canjawa ba. Na aura maka Rusul ne ba tare da amincewarka ba, hakan baya nufin an nuna maka fin ƙarfi ko kuma wani abun. Don haka yanzu ba zan hana ka aure ba. Abu ɗaya nake so ka tuna kuma ka sa Allah a ranka, dukkan abin da za ka yi, ka yi shi saboda Allah. Ka ji tsoron Allah a duk inda kake, sannan ka yi adalci ga matanka yanda addini ya tsara. Wace yarinya kake so, wane ne mahaifinta? Classmate ɗina ce, Nisha Mahmud Amin. Big Daddy ya ce, shikenan, ba matsala, ku je ku kwanta, mu ma yanzu za mu tafi. An bana so in ji wata fitina ta ƙara tashi ko da wasa, in ba haka ba kuma dukkaninku sai na saba muku. Suna fita Majid ma ya nufi ɗaki, Rusul ta bayansa, ko kula ta bai yi ba, ya kwanta ya shige blanket ɗinsa. Ita ma kwanciyar ta yi tana faɗin, Allah ka raba mu da zama black black. Sai da ya tabbatar barci ya kwashe ta sannan ya tashi fice a ɗakin ya koma falo ya kwanta. Yana tashi ta farka, ba Majid babu alamunsa, da sauri ta fito falo. Aiko sai gashi akan three-seater a kwance, hayewa kansa ta yi za ta kwanta. Juyowan da zai yi ya juyo da ita tana ƙoƙarin faɗuwa ƙasa. Tare ta yi da hannunsa, dukkaninsu suka haɗa idanu suna kallon juna. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ki mai aure a gida na ya zamkin tare.
Zama na amana aka so ga masoyan